Lokaci ya rubuta ma tarihin abin da ya faru, yana shawara ya je ya dawo, yana tunanin shin wannan ya kamata ko ya rubuta ya bar wa wanda za su zo baya ya karanta, saboda munin abin da zai fara rubutu. Ya ce tun da Allah ya Annabi Adam har zuwa lokacin Tatar ɗin, ba a taɓa majzara, wato a basha'a, wato ɓarna mafi muni kamar wanda aka yi wa al'ummar musulmi a Baghdad a wannan lokacin. Yana wannan rubutun bai sani ba shi kansa, bayan ƙasa da shekara 30 za a yi wanda ya fi wannan muni kuma. Duka an yi an wuce, kuma al'ummar musulmi sun fita da tsarin. Haka yan uwa, ina ganin abubuwan da al'ummar musulmi ya kamata su zama dalili na ƙarin haɗin kan al'ummar musulmi, na ƙarin bitan waƙiɗinsu, wata mu ƙara muraja'a, mu ƙara bibiyar halin da muke ciki, mu duba ina ne yake buƙatar gyara, gyara, ina yake buƙatar toshewa, mu toshe, domin al'ummar mu ta ƙara ƙarfi. A wannan nauyin mafi girma yake kansu, ina ganin babu kaman malamai a cikin al'umma. Malamai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura wa nauyin at-tawqi'u 'anillah. Faɗi da saɓani, to mene haƙƙin su ne su faɗa wa halitta hukuncin Allah da abin da Allah yake so a cikin kowane malamai su maganar nau'o'in aminci, national security, food security da ake buƙata. Ana ware shi domin tabbatar wahalan sauran sassan al'umma, zai rage wa jami'an, zai rage wa ma'aikatan gwamnati wahala, zai rage wa alƙalai wahala, zai rage wa masu kula da masaji, gidajen yari, gidajen kaso, duk zai rage musu aiki. Malami ya tashi da wajibinsa na waffara wa al'umma da ake ce ma al'amnun ruhi. Zuciya, aminci na ruhi, al'umma ta zama ba ta rayuwa ba abin da ya dame ta sai me za ta ci, ba tare da lura da kuma ta gane me Allah subhanahu wata'ala yake nema daga wajenta, ta ba da ƙoƙari wajen kamanta wannan abin da Allah subhanahu wata'ala yake nema daga wajenta. Wannan malamin babban wajibi ne, kuma ina ganin ba sai malami ya je ya shiga siyasa, ba sai siyasa zai iya miƙewa akwai, domin ita ginin al'umma sashi akwai wajibinta da ya kamata ta tashi da shi cikin wannan da wannan wajibin nasa yana buƙatar shine kiyaye wa malanta mutuncinsa ko mutuncinta ta namiji ne ko mace ba. Kiyaye wa malanta, kiman malanta da girman malanta, kiyaye wa malanta mutunci. Daga ciki sifantuwa da A ganka a gaba cikin aikata gaskiya. Idan kana kira zuwa ga kake kira zuwa gare su da abin da Allah ke umarni, ba malamai suna a cikin canji a zamantakewa. Malamai suna buƙatar su jagoranta duk wanda yake da shekaru ko da ‘yan kaɗan ne kamar namu ya san da inda ake yanzu. Mai girma a wuyansu tashi